Wai the Bank of Ghana engaged in illegal criminal financing of government, printing money to the tune of 77 billion. 35 plus 40, this was earlier. So 77 billion. So wai as part of the domestic debt exchange program, government has given the Bank of Ghana a crude haircut of 48.4 billion. Bank of Ghana bank mu ne, kuɗin da ke ciki kuɗin mu ne. Domestic debt exchange program da ake yi, ake karɓan kuɗaɗen mutane a doki a sa cikin coffers Bank of Ghana, kuɗin mu nan. Gwamnatin nan kuma ya kuma shiga Bank of Ghana kuma ya je ya fidda kuɗi about 48.4 billion. Wai su ma Bank of Ghana nan haircut nan wani ya kama su. Ina aka taba yin wanga abu? Kudaden da ake karɓan nan duka za a shigo da shi Bank of Ghana ne don kuɗin mu ne. Shi yasa dole kowa ya raba bashi. Okay, na ji. Yanzu kuma kuɗin mu kuma da ke zube cikin Bank of Ghana nan kuma an kuma je an fidda wani kuma ciki kuma wasu kuma bank haircut ne. Shi yasa yanzu mu tambaya ba, 4.8 billion haircut da ya kama Bank of Ghana nan, kuɗaɗen nan ina yake? Saboda mu duka mun san waɗanda ke da investment gida, waɗanda ke da bashi, ke da kuɗi gida cikin bank da haircut ya kama sun nan. In kuɗinka 1 million ne, sha baka 600,000. Sauran 40,000 nan sha doki a kara cikin kuɗin Ghana. Okay, na ji. Yanzu kuɗin mu, kuɗin Ghana da aka fidda 48.4 billion nan, haircut nan, wannan kuɗin nan wa aka je aka ba? Saboda waɗannan kudaden da aka karɓi nan duka an doki an kara cikin kuɗin Ghana ne. Mu duka mu raba bashi. To yanzu 48 billion nan kuma da aka fitar nan, wannan kuma wa aka je aka ba? Wani economy? Wani bank? In school ya muna yawa, she mu wawatar da kanmu. Wai ba Bank of Ghana suke monitor, suke regulate banks cikin Ghana baki ɗaya duka, activities da suke yi? Suke dokan kuɗi su sa cikin bullion van. Mun dai san in Bank of Ghana zai fita da kuɗi ya je ya ba ƙananan banks nan, commercial banks da su ADB da su Prudential nan. Bank of Ghana na fita da bullion vans uku, amma guda kuɗin ke ciki. Yanda za a yi sauran nan security ne a kai kuɗin nan lamin lafiya. Waɗannan services nan duka da kuma a je a audit books other banks nan da ababa duka ya cost mu within 1 year, 2022, ya cost Ghana government ko Bank of Ghana 357.9 million Ghana cedi. Kuɗin dan nan, 35, 300 and, don Allah ku buga min kuɗin dan nan, ya kuɗin dan yake? Muna batun wajen trillion, 3 trillion ko 35.79 trillion kuɗin da. Under Akufo-Addo da Ken Ofori-Atta da Bawumia. Ya kuna zuwa duniya duka ne kuna monitor abin da ke faruwa ne? Ba ƙaramin kuɗi ake batun shin ga ba. Albashi kaman wani incentives, wani karbi wan je board meeting ga kaza, an je board meeting item 13, a shasha drinks, a ci abinci, a yi kaza, abin nan, a yi kaza, ku je nan, ku je ku monitor abin da bank ga ke yi, ku je ku audit books wanga organization ko agency ga, ku fita. Wannan kawai directors ga duka fa kaman su 12 ne, 12 ko 13. Ban da kuɗin da ake biyan su over $8,000 a month, 800 million Ghana cedi a month. Ban da wannan, ba wannan, ba salarin su ciki. Ba salarin su ciki. Mun yi bashin 8.6 million Ghana cedi, wajen 86 billion old currency suka ci cikin bakinsu. Mahama ya samu 54 billion Ghana cedi.
Ya yi abin da ya yi Ghana nan duka, su Terminal 3, Afari Military Hospital, Sewua Hospital, expansion of the Tamale Teaching Hospital, expansion of the Wa Regional Hospital, ga su nan dai, ga ababa dai, ga su Kejetia Market, ga Dubai, ga menene, ga Pokuase Interchange. Wanga duka fa, little over 854 billion. Amma Bank of Ghana, about 12 directors, 12, ga su nan, 12 directors ko 13 su 14 da suke kan board nan, su kawai sun ci 8.6 million for one year. 86 billion old currency sun ci. Kudin ya shi shekara guda. Da school too much na wani lokaci kamar muna wawatar da kawunanmu ne, seriously. A staggering 97.4 million Ghana cedi was spent on foreign and domestic travels in 2022 alone, according to the Bank of Ghana's own annual report and financial statement. In ji Bank of Ghana, wai su je workshop kasan waje, su je workshop cikin kasan Ghana, Accra, Takoradi, Accra, Tamale, Accra, Kumasi, Accra, Wa, Bolgatanga, a je Cape Coast, Accra, Venezuela, a zo American, a je kaza. Ghana ya yi bashin 97.4 billion Ghana cedi, wajen 97.4 billion old currency. 97.4 billion old currency. Foreign and domestic travels. Muna da 365 days in a year. Inda all the years, all the days in nan, 365 days in nan, the entire crew of Ghana, Bank of Ghana, za ta kwaso su ana zuwa da su American first class, back and forth, first class, back and forth. Ya kai wanga kuɗi? The entire workers nan, the entire workers at the Bank of Ghana headquarters nan, a kwaso su duka, all the 365 days nan ana zuwa da su American da safe su komo da rana, da safe su komo da rana, 365 days. First class. Mun yi wanga bashi? On the blind side of the taxpayers. Za a yi magana wai Bank of Ghana is autonomous. Sun iya su yi abin da suka dama. In ji wa? How? Ya kullum ake wawatar da hankalinmu ne? In ji wa? Bank of Ghana yana kan wani island ne? Ko yana, is Bank of Ghana in a vacuum? Bank of Ghana da kanshi yana da kuɗi ne? Bank of Ghana has no money. It is the taxpayers' money. It is our money and our resources. Cocoa mu, timber mu, proceeds from rubber, proceeds from tree, bauxite, proceeds from oil, duka ake kaiwa ake ajewa Bank of Ghana. Sai kuma ka wayi gari sai a ce muna wa ba mu need mu interfere because Bank of Ghana is operating autonomously. Su iya su operate autonomous. They are not under anybody's regulation. That's a fat lie. They are under my regulation. They are under I, the taxpayer. They are under our regulation. They are under the constitution. And the parliament has every right to investigate the Bank of Ghana. You see, sometimes nan, these are some of the reasons why waɗansu mu muka take the pain to go and learn the constitution, because sometimes nan an muna karya wo har abin ya zo ya zama gaskiya. Garin da muke practice democracy, muke practice parliamentary democracy, sai a ce wai akwai wani agency da ke cikin kasan, agency nan bai yi accountable to the people representation ba. Ina aka taba yi? The finance, the treasury, I mean, ga governor garin, ga finance minister American, yana zuwa Senate ya je account. Is Bank of Ghana in a vacuum?
Ko Bank of Ghana nan ba cikin Ghana yake ba? Ba da taxes in Ghana ake biyan workers ba? Ba da security in Ghana ake protecting su ba? Ba kasan Ghana suke kwance suke kai ba? Ba constitution Ghana ke regulating su ba? So how can they be autonomous? How can they be independent to the extent kamar su ke zaunawa su dictate abin da za su yi da kansu su yi su? You see, if we don't redefine this whole independence of the institution, if we don't redefine, because from what I know and what I've read, the constitution is the only body, because it is the representation of the people. Constitution nan ne the only body da ke da anya ya investigate kowa cikin kasan Ghana. The judiciary, constitution ya summons the auditor general, the attorney general, the name it, constitution, parliament ya summon kowansu. Saboda auditor general yana aiki ne yana ba mutanen kasa, attorney general yana aiki ne yana ba mutanen kasa, president yana aiki ne yana ba mutanen kasa, governor Bank of Ghana yana aiki ne yana ba mutanen kasa. Su wane ne mutanen kasan? 30.8 million Ghanaians. Out of the 30.8 million Ghanaians nan, muka fi da representation mu 275 MPs su represent mu cikin parliament. So su, they have every right to investigate and interrogate and summon every other person in Ghana. Only interference, we don't want to interfere. If you do that, you are interfering where? We are the people, we are calling for accountability. You are telling us, come on, we cannot come and ask you for accountability. When we do so, we are interfering in your work. Nonsense. Who are you working for?